أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur da ke nan Wusatu Abuja don karanta littafin Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon karanta daidai, ya ba mu ikon fassara daidai, sannan ya ba mu ikon aikata daidai. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu wajen aiki da dukkan umarni da ke wannan littafi da dukkan abin da ke na hani Allah ta'ala ya taimake ni da ku wajen hannuwa daga gare shi. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana soyayya da ƙauna da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta ƴaƴa, kasanta ƴaƴa, tsakiyanta ƴaƴa, ya ba mu ikon makwabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi cikin gidan aljanna tare da dukkan iyayenmu da malamanmu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 41 a wannan littafi insha Allah ta'ala. Yau muna ga wata, yau muna 8 ga watan Rabi'u Thani, hijira shekara ta 1440. Muna cikin babi na 26, babi na babu ma ja'a fi sifati idabi Rasulillah. Allah din ya so ai an ce 8 ga wata, ya ce wa insha Allah 8 ko 9. To 8 ko 9 ko wani abu mai kama da haka. Wato gasar mutum ya saba da insha Allah har a aikin da ya wuce fi'ili ma ji sai ce insha Allah. Zai ce ai da safe na karya ne da dumame insha Allah. To ina ga sabo ne wani lokaci, wani lokaci kuma tsabar sanin amfaninta ne in Allah ya jarabe mutum inda bai faɗe ta ba. Wani bawan Allah ta fita a gidansa zai je dan wuri kusa haka ya ce fa ne, yana fita sai ce zai dan shiga kasuwa nan kusa kusa zai dawo bayan lokaci kaɗan. Iyalin sai ta ce masa ka ce insha Allah, sai ce nan kusa kusa dai ba nesa. Ta ce ka ce ne insha Allah, ya ce ba fa nesa ba, kawai fili zan ƙetare na shiga kasuwa. Sai fita bai ce insha Allah ba, kuma kasan tsautsayi a cikin filin bai kula ba, ashe wasu sojoji suna wajen training sun daura wata igiya mai kama da zare, sai zo ya tsinka. Kuma kasan sojoji irin na da suka sa ya yi tsallan kwado har ya gaji, duk ko ina a jikinsa na ciwo, in yana yi kuma ana jinsa ana duka.
In ya tsaya ya huta sai a daka a ce je ka je ka je ka a daka, sai ya fahimci ma duk da ya gaji ya ci gaba da yi shi ya fi sauƙi. To da dai aka sallame shi bai wuce kasuwan ba sai dawo gida. Shi ne ya zo ƙofar gida ya sallama ya ce assalamu alaikum da ɗauki alaikum salam, waye ne? Ya ce ni ne mijinki insha Allah. To shi kaga amaliyan a aikace practically ya ga amfanin insha Allah. To shi yasa yanzu a maganar auren su ma ya ce shine mijin insha Allah ta'ala. Sai Allah ta'ala ya samu wange lafiya. Muna cikin babi na 26, babu ma ja'a fi sifati idami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin yana da tsawo. A yau za mu tashi kan darasi na 41 daidai kan hadisi na nawa? Ɗari da nawa? Menene farkonsa?
حدثنا واصل بن عبد الأعلى.
Na'am.
حدثنا محمد بن الفضل.
Na'am. حدثنا واصل بن عبد الأعلى قال حدثنا محمد بن فضيل عن أبي حيان التيمي عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أوتي النبي صلى الله عليه وسلم بلحم فرفع إليه الذراع وكانت تعجبه فنهس منها. Wannan hadisi Wasil bin Abdul A'la ya ba mu labari kale ya ce haddathana Muhammad bin Fudail, Muhammad bin Fudail rahmatullahi alayhi ya ba mu labari daga Abu Hayyan at-Taymi, daga Abu Zur'at ar-Razi, daga Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhar radiyallahu anhu kale ya ce utiya an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, an zo wa annabi tsira da aminci tabbata gare shi bi lahamin da nama, farufi'a ilaihi sai aka dago naman zuwa gare shi na mai azzira, wato zira'i daga cikin naman. Wa kanat tu'jibuhu, kuma shi daman ya kasance da nama da kuma musamman zira'i din na burge shi. Fa na hasamin ha sai ya kama da haƙorinsa yana ci. Wannan hadisi hadisi ne wanda yake mai kyau. Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi ya kawo shi a hadisi na 4712, a su da hadisi ne da yake ingantacce. Abu Huraira Allah ya kara masa yadda ya ce utiyan nabiyyu, an zo wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Kalmar uti a nan fi'ili ne madi mabniyun lil majhul, annabi shine fa'il, wato an zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam da wani abu. Utiya kaman passive voice ne. Bilahamin sai aka zo masa da wani nama. Bilahamin an kawo shi bin nakira ne, sai aka zo masa da wani nama. Amma hanyoyin hadisan da suke da tsawo sun tabbatar da cewa naman akuya ne, saboda shi ne naman da ya fi so. A karatu na ƙarshe da muka yi nan mun yi bayani mai tsawo akan yadda yake son naman akuya da kuma dalilai na shari'a da likitanci da ke tabbatar da amfanin naman akuya ga jikin ɗan adam. Sai dai waɗanda Allah ta'ala ya jarrabe su da cewa idan suka ce yana cutar da su, wannan kuma malamai suka ce su haƙura da cin shi ya fi dacewa. Mafiya yawa dangin mu Fulani idan mutum ya ci akwai nama akuya ba kowa yake kai labari ba, musamman waɗanda suke zaune a ƙauye. Amma waɗanda suka zo birane da yawa mun ga sun canja. Wani kuma idan ya ci in ba a gaya masa nan meye ba ne lafiya kalau an faɗa to a nan matsalar take ciki. To shi wanda in ba an faɗan ba shikenan sai a rabu da shi, ba sai an faɗan ba. Yawa, don wani idan ya ci an gaya masa naman mene a nan damuwar take ciki. Allah ta'ala ya samu wange lafiya. Farufiya ilayhi zira, sai aka dago masa zira'i nan na akuya da. Menene zira'i? Wani ɓangare ne zira? Na'am, ina yake? Sai aka kawo masa zira'i nan kenan. Zira'i shine afuwan nan zira'i ne ko ba zira'i ba? A naman akuya yana ciki ko baya ciki? A magana mafi inganci yana ciki. Tun daga nan in ka hada nan ya zama zira'i in ana maganan nama din. Sai aka zo masa da zira'in naman akuya, shine kuma zira'in yana magana akan kafarta da ke matsayin hannun dan adam, wato shine kafafun gaba guda biyu. Wa kanat tu'jibuhu, kuma daman zira'in ya kasance yana burge shi. Idan ce tu'jibuhu ai ma'ana shine yuhibbuhu, manzon Allah yana son abu.
In kaji an ce kaza yana burge shi, to wato yana son abu, shine ma'anarsa. Mafhum? Tayyib. Ana kawo masa fa nahasa minha, sai ya ɗauka ya sa a baki yana ci. Nahasa shine ka riƙa cin nama da hakoran gaba ɗin nan na nan gaba. Karka kai naman cikin molars da premolars ɗinka. Naman da ka ci a nan wuri shine nahasa. In kuma kana ci da dukkan haƙoranka ne, ya zama nahasha a larabci. Eh, nahasha shine wanda ke cin nama da dukkan haƙoransa, ko ina ya fada kawai zai gabza. Amma wanda yake ci ta gaba a haƙoran gaba a hankali a hankali shine fa nahasa, shine wanda ya ci ta haƙoran gaba kenan. Menene bambancin ci da haƙoran baya da haƙoran gaba? A'a, me a bambancin cin? In ka ga mutum na ɗan ci ta gaba gaba riƙe ci ta baya, wanne ne?
Ya fi ƙarfi, ya fi daɗi ta gaba. Naman da laushi ne ma.
Na farko yana nuna nama iya da laushi, kuma daman wannan naman zira'in akuya nama ne mai laushi. Na biyu kuma yana nuna maka mai son abin yana cin abin da sha'awa, saboda akwai bambanci tsakanin cin sha'awa da cin ƙoshi ko cin yunwa. Idan mutum na cin yunwa, shi kansa ko ya gama cin kace ta ina ya ci, bai san ta ina ya ci ba, kawai tura yake tabbatar da cikinsa ya ɗauka. So da a ƙa'ida idan kaga an ce mutum yana cin abu da haƙoran gaba, shine yana masa cin sha'awa. Shine akwai bambanci tsakanin cin yunwa da cin sha'awa. Sannan kuma idan ka zo cin sha'awa ko kuma cin yunwa din, idan ka fara ƙoshi yana sa ka yi cin sha'awa, shine ka riga ka magance yunwa ta dame ka. To in ka ji ba ƙoshi sai kuma ka koma cin sha'awa. Shi yasa idan ka zo ka ana cin nama, sai ga mutum ya ajiye kusa da can, sai dan ɗauki guda ɗaya haka sai ya ci, sai wajen bayan minti 4 ko 5 sai ya ɗauko ɗaya. Ai kaga ba yunwa yake ji ba, cin sha'awa yake wa nama. Amma wanda yake yin cin yunwa, ai ba maganan naman ma yana gefe sai an tsuguna a ɗauko shi, a'a, sauka yake su haɗu gaba da gaba ake head on collision ne ko? To shine fana hasa sai zama yana ci ta haƙoransa ta gaba, wato yana cin naman cin sha'awa. Yana daga cikin fa'idodin zira'i naman akuya, malamai suka ce a dukkan jikin akuya ko rago babu naman da ke da daɗi kamar naman zira'i ɗin. Na biyu, naman iya da daraja saboda shine naman gaba. Kaga in ka cire wuya, ai kafafuwanta da ke gaba su ne ina shi su ne gaban dabba ɗin gaba ki ɗaya. Na uku kuma ya fi kowane nama gaggawan dafuwa. Idan ana dafa nama aka ce za a ware lokaci, a jikin dabba babu naman da ke da dafuwa da gaggawa irinsa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai ya ce kuma akwai ƙari, shine cewa aktsaruha fa'ida. Idan aka duba benefit na naman, babu wanda ke da fa'idodi kaman wannan zira'i da ke jikin akuya din. A dukkan jikinta wannan yafi fa'ida, wato yafi benefits, amfani a jikin ɗan adam. Mafhum? Tayyib. Don haka sai kasance yana cin wannan nama din ci na sha'awa. Wannan yana ƙara bayyana mana muhimmancin yadda yake ba wa zira'in akuya muhimmanci da kuma cin naman akuya. Na'am. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو داود عن زهير يعني ابن محمد عن أبي إسحاق عن سعد بن أبي إياب عن ابن مسعود قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه الذراع. قال: وصم في الذراع، وكان يرى أن اليهود صموه. Wannan hadisi daga Muhammad bin Bashar shine Bundar. حدثنا أبو داود عن زهير شيني زهير بن محمد عن أبو إسحاق عن سعد بن إياب دق عبد الله بن مسعود قال يتي: كان النبي صلى الله عليه وسلم، النبي tsira da aminci tabbata gare shi ya kasance yu'jibuhu, yana burge shi, az-zira, wato wannan cinya ko kafar gaba na akuya din, yana son wannan nama. Wasumma, sai ya ce kuma sai aka masa sammo fi zira, a cikin naman akuya din aka bashi. Wa kana yara, ya kasance yana gani shi Ibn Mas'ud, annal Yahuda, lalle Yahudawa, sammuhu, su suka masa wannan sammo din. Wannan hadisi Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi cikin ta haƙiƙi na Mukhtasar na Shama'il ya ce hadisi ne da yake sahihi. Daga Abdullahi bin Mas'ud kale ya ce kana nabi, annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, yu'jibuhu, yana burge shi, az-zira, shine wannan cinya da naman kafar gaba na akuya. Kale ya ce wa summa, Fi zira, sai kuma aka masa sihiri a cikin nama. Wannan hadisin yana da kisa, ya faru ne a bayan yaƙin Khaybar. Yakin Khaybar shine bayan ya hijira garin Madina aka yi yaki na Khaybar, kuma yaƙin Khaybar ya yaki Yahudawa ne ya nasara a kansu. Har yanzu garin Khaybar yana nan, kuma mutum yaje zai ga wasu abubuwa na Yahudawan a wurin. Na yi aiki da zama na lokacin na Madina, na samu ilimi da dama na tarihi akan wurin. Musamman akwai wani ɗalibi da na karantar a jami'atul Islamiyya, shi kuma ɗan garin ne, kuma ya san tarihin wuraren tarihin da abubuwan tarihi da. To na yi aiki da wannan dama, na yi bi abubuwa da dama akan abin da ya shafi ainihin Khaibar ɗin. Asali da ya yaƙi mutanen Khaibar ya yi nasara a kansu, sai suka yi mitin suka ce tun da yanzu ya riga ya nasara a kanmu, abin da ya dace mu yi shine su kashe shi, sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce to aka samu wata mai suna mace sunanta Bintul Haris, akan ta dafa masa abinci. In ta tashi dafa abincin, a dukkan abincin da za a dafa a saka guba a ciki, amma nasa da zai ci a saka gubar da tafi yawa a ciki. To mai ke kula sai ta tambaya cewa an yanka dabbobi, me yake so? Aka ce yana son naman akuya amma zira'in kafar gaba. Shi yasa dan adam mafiya yawa idan ana so a cutar da shi, ana aiki da abin da aka san yana son abin sosai ne. Duk abin da za a cutar da mutum, an sa akwai abubuwan da in ka kamar zai wahala ya ce maka a'a. To me son cutar da shi, in abun sha ne wanne yake targeting, in abun ci ne wanne yake nema ya cutar da mutum. Akwai wanda yana da tsananin sha'awan kosai da kunu, in dai an kawo duk abun karya da safe sai ya taba wannan. To idan wannan nufinsa da shari a cikin wannan zai sharri, ana kula a ga me mutum ya fi sha'awa a abinci. So fiye halitta mun karanta akwai abubuwan da yake sha'awa. To sai ta ce me yake so, sai aka ce zira'i, da ya sai ce to bari a yi wannan. Da suka yanka akuya sai suka saka dafi guba a cikin gaba ɗaya nama, amma zira'in sai ta ware guba ta musamman sai aka dafa shi ma da shi. Sai ta zo ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kissar na cikin Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi, a juz'i na 4 shafi na juz'i na 7 shafi na 497, cewa da ta zo ta dafa sai ta kawo masa, da ya zo sai ya ɗauki naman ya fara ci. Yana ci can sai Allah ta'ala ya sa naman ya yi magana, sai ya ce masa kada ka ci gaba da ci na, akwai dafi da guba a cikina. Mai ke faruwa shi kenan ya fara ci sai ya bari. Malamai sun kara juna ilimi, shin ya shiga cikinsa ko bai shiga? Magana mafi inganci wani ɓangare ya shiga ciki, amma Allah ta'ala ya kare wannan abin da bai cutar da shi ko ya halakar da shi. A lokacin da yake ci din, target din shine dafin da guba da aka saka din. Akwai wata jijiya da take tahowa a jikin dan adam wanda za mu yi magana akai nan gaba, mai suna abhar. Ita bature ke cewa aorta, A O R T A, aorta. Ita wannan jijiya din tana ɗaukan jini ne, wato oxygenated blood a jikin mutum, ta taho da shi cikin zuciyarsa, ta gangaro da shi har zuwa backbone ɗin mutum take haɗawa. Idan aka ci guban sai ya tsinka wannan hanyar jini ɗin, idan ta tsinke kuma mutum baya rayuwa. Sau da haka abin da ake targeting shine wannan jijiya abahar aorta a tsinka ta a jikinsa, saboda bisa ga wanda ya ci dafin tana tsinka wannan, in ta tsinke kuma mutum baya rayuwa. To me ke faruwa? Sai naman yayi magana daga baya, sai ba da labarin an sa masa dafi a cikin abincin. Sai aka nemo matar, sai ce mata kin sa dafi a cikin abincin nan da ta dafa? Sai ta ce eh. Me dalili? Sai ta ce in kai annabin gaskiya ne, ina da yaƙinin Allah zai kare ka, dafin ba zai komai ba. Mu kuma sai wannan mu yi aiki da shi sai mu musulunta, mun tabbatar kai na gaskiya ne. Idan kuma annabin zuki ta malla ne, idan ka ci to za ka mutu, sai kowa ya huta da fitinar da ka zo da ita. Dalilin wannan a magana mafi inganci sai ta musulunta. Amma shi sai bai mata kawai ba, sai ya rabu da ita da tabi. Bayan lokaci kuma akwai sahabinsa mai suna Bishir bunul Bara, shi kuma ya ci nama amma dafin bai ma kai wancan ba, shi kuma sai Allah ya ɗauki rayuwarsa.
Fiyayyen halitta bai mata kawai ba, su kuma ‘'yan uwan Bishir bin Albara radiyallahu an sai suka ce su ba su yadda ba, aka suka ce ba za su yafe ba. To akan wannan kuma sai aka mata kisasi, saboda ‘yan uwan wanda ya mutu dalilin wannan su ba su yafe ba, amma fiyayyen halitta akan nasa bai ma kula ta ba, tunda Allah ta'ala ya kare shi. So da haka shine wa kana yara, haƙiƙa yana gani shi Ibnu Mas'ud kenan, annal Yahuda, lalle Yahudawa su suka masa wannan sihiri din. Shi yasa akwai hadisin da ya zo a cikin Bukhari, hadisi na 4428, da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, wannan dafin ya shiga jikinsa amma bai halaka shi ba, bai ɗauki, bai zama sanadin rasuwarsa ba. Har yake cewa Nana Aisha radiyallahu anha, la azalu ajidu alama ta'amin ladhi akaltu bi Khaybar. Yana kama cikinsa hatta a jinyar da ya rasu ya bar duniya. Yana cewa Nana Aisha, wallahi ban gushe ba ina jin radadin abincin da na ci na Khaybar a ciki na har yanzu bayan shekaru, amma yana jin radadi a cikin nasa. Yace fa hadha awanun wajadtu inqita al-abhar min zalika. Yace ya faru ne dalilin wannan, an yi targeting yanke jijiyata ta abhar ne da wannan da aka yi. So har ran da ya bar duniya yana kama wurin da a cikin sai riƙe wurin, ya ce yana jin radadi a wurin, amma bai ɗauki rayuwarsa a bayan shekara ɗaya ko biyu ko abin da ya kama da wannan ba. Amma sai aka bar wani ɓangaren dafin a jikinsa. To in ba dan shi ɗin ba, yadda aka sanya dafin babu dama wani mutum ya iya ci ya rayu, kawai sai wani ikon Allah. Tunda shi musamman Bishir bin al-Harith ai ya ce, sauran sahabbai ya ce karas ce, saboda ya fara ci kuma naman ya gaya masa. So amma shi gabanin ankara Bishir ya riga ya sa a bakinsa sai bar duniya. Sauran sahabbai kuma daman bai isa ma gare su ba, shikenan sai aka hana cin abincin. To kaga kaddara cewa sahabban duka sun ci, kaga ai da an yi wa musulunci barna mai girma a lokacin. Amma sai Allah ta'ala ya kare su, kuma ya zama jarrabawan ta tsaya akan Bishir bin al-Harith ne radiyallahu anhu, sai kuma wannan radadi da fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a garin shi yake ji dalilin wannan din. So da haka wannan jijiyar ita ce ake kiranta abhar, aorta. To ka'idanta daman tana tafiya da jini ne, oxygenated blood a jikin dan adam, tun daga circulatory system ɗin ɗan adam ta bi zuciyarsa har ta hada da gadon bayansa, backbone ɗinsa ma gaba ɗaya take hadawa. So tana tafiya har wajen jikin spinal cord ɗin ɗan adam. To in aka tsinka ta, to a mafiya yawa bisa ga abin da ake tsammani, kamar a ce kan mutum ne aka sare fa da ƙasa, amma sai zama yana ta buge-buge, me za a ce masa? Sai dai a ce to Allah ya ji kansa. Matukar kai ya fita a jikin ɗan adam, koda yana motsi kuma koda kan yana magana shi kadai a gefe, lokaci ake jira. To haka ake ɗaukan wannan jijiya din, wannan vein din da jini ke gudana shi kenan ko mafhum? Tayyib. Haka wannan inji Ibn al-Qayyim rahimahullah, dafin ya zauna a jikinsa bai kashe shi ba cikin ikon Allah ta'ala, amma har zuwa ƙarshen rayuwarsa lokacin da Allah subhanahu wataala ɗauki rayuwarsa, iya tare da dan jin radadin wannan dafin abincin da ya ci. A musulunci gabanin mu wuce wannan gaba akwai munasaba da me ake maganin sammo ko dafi. Saboda wannan abin da suka masa ai sammo suka masa, sammo shine asalin sunan da Hausa, shine a sa mutum guba ko wani abu da za a halakar da shi. Da me ake maganin sa? A ka'ida mafi sauƙi ana fara yin maganin sammo da cin dibino ajuwa guda bakwai, kamar da hadisin Bukhari ya zo, hadisi na 5445, da Annabi tsira da aminci sabbata ga ke cewa man tasabbaha sab'ata mara ajwa lam yadurruhu summun wala sihirun. Dukkan mutumin da ya waye gari da dibino ajuwa guda bakwai ya ci, insha Allah ta'ala sammo ko sihiri ba za su cutar da shi ba. Ko sammo aka masa ko sihiri aka yi, Allah ta'ala zai kare shi. Asalin ajuwa dibinon awali Madina ne, asalinsa a bayan garin Madina yake. Amma bisa ga fahimtar Sheikh Abdulrahman bin Nasir as-Sa'di Allamatul Qasim rahimahullah, da Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, da Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihim, dukkan dibino yana iya maganin sammo ko sihiri, ba sai ajuwa ba. Ajuwa yana da ƙarin daraja ne, wato kaman ka ce ƙarfinsa wajen maganin sammo da sihiri ya fi sauran. Amma dukkan dibino da aka riƙe Ake ci kowane irin dibino ne, inda dibino ne, insha Allah ta'ala yana maganin sammo, yana maganin sihiri, musamman idan ana cin ƙwaya 7 da safe. Idan mutum zai gwada, akwai benefits da dama na dibino, sai mun je gaba insha Allah akwai gaba zan yi magana mai tsawo akai, amma yana da benefits manya-manya sun kai guda 11. Daga cikinsa mafiya yawa, in za ka dage ka riƙa karyawa da safe kawai, in ma za ka yi breakfast, ka ɗauki dibino ka ci guda 7 ko adadi da ya kama da haka, ka sha ci a kai, za ka yi wace ga yadda yake riƙe ciki. Is highly nutritious. Gaskiya yana da benefits da dama, yana strengthening jiki matuƙa da gaske, yana da antibiotics da ke fada da sihiri ko sammo da ake yi wa mutum a jikinsa. Duk wani abu da yake na infection yana iya yi. Mutum ya gwada ya gani, kawai ya karya da safe da dibino da ti. Mafiya yawa kawai abu ne muka saba da shi da safe, ana so sai an ci kwai, an ci biredi, an sha shayi, musamman yaran yanzu shine abincin, kuma haka iyayen ma da dama haka ne, ai yayi ne. Amma mun kaje ka samu ƴan uwanmu a gida ko a kauye, wa yake tunanin wani ci? Ai kana kawo sai ɗauka kaman wasa ma kake yi. Da safe sai a kawo dumame, ya gansa kaman zai tafiya da kansa, kaman da kansa in ya gauri zai tafiya. A buɗe kwanan nan kaga yana fitar da hayaki. To wannan shine abin karyawa. Amma an ka bashi biredi da ci da kwai, ai gabanin ma fita a gida cikin zai zama empty, bai je gona ba. Kuma duk wanda ya saba karya da dumame ma, a in ya kana taba wani ci da biredi kawai ya san dai kawai wani dan abu ake na yayi da tatsuniya. To bare kuma wanda ya saba cin dibino da safe, ya sha da ci ko wani abun da ya ga zai hada da shi, in mutum ya saba da wannan zai yi mamakin yadda zai riƙe cikinsa. Saboda da hadisin da ya ce in kawai gari da dibino guda 7 ko ajuwa din, wannan adadin idan Allah ta'ala ya albarkace shi, ka hada da ci ko wani abun da ya ka ba da wannan, ka huta. Yana daga cin abun karyawar Larabawa. Zaman da muka yi a Jami'atul Islamiyya, da safe kowa zai fita lokaci by 6 a.m. kowa yana office. Sai wajen ƙarfe 8 ko 9 tukuna a zo a karya. Kawai dan kicin ne a cikin faculty ɗinku, kawai a nan akwai ci, ka zo ka hada ne, ka ɗauki dibino ka ci kinan kawai breakfast ɗin. Kowa kuma yasu ba wani wanda ke complain. Dibino ne kala kala gashi nan a fridge, kawai ka zo ka ɗauki wanda kake so, ka hada dan ci ƙaramin kofi, ka je ka sha. Saboda mafiya yawa shi fa abincin ba quantity ba ne fa, quality ne. Amma abin da yawanci ba ma ganewan kenan. Wani mahaukaci ne, Allah ta'ala ya bashi lafiya. Yunwa ta masa babu daɗi, kwanansa 2 bai ci abinci ba. Tsakaninsa da Kano ya kai kamar kilomita kusan 400. Yana zaune a bakin hanya, yunwa ta ishe, sai ya ga trailer ta wuce a guje. Sai ya kalle ta, ya ce ina ma a ce wannan trailer a yi lodinta da ɗumame a rufe, a sa tamfol a rufe, sai a sa ni a ciki. Ya ce a kama hanyar Kano. Aka ce mai zai faru? Ce sai an je sauke kaya a gadon na gama da shi. Kasan idan yunwa ta kai mutum iyaka, idan ya zo ga tukunya ana dafa abinci, ta kanta tukunya renawa yake yi. Kamar za ka yi buɗe baki sai ka rena duk abincin, amma daga ka fara baka je ko ina sai ka je ka ƙoshi. Amma kai ka san abincin yadda kake da fushin abincin gabanin a yi buɗe bakin ba haka ba ne bayan ka yi buɗe bakin. Sai kun fara buga bayan buɗe bakin sai ga ka da kai. Shi ya ce a sa shi a cikin tirelan nan a yi lodi, a kama hanyar Kano, a rufe shi da tamfol, ba wanda ya san me ke faruwa. Amin ya hayyu ya qayyum. So da aka musaba da cin dibino guda 7 da safe, musamman mutumin da yake da jarrabawa ta makiya da mahassada. Shi ƙarfin makiya da mahassadanka a rayuwa shine girman ɗaukakar da Allah ya maka da ni'imomin da ya maka. Idan Allah ya maka ni'ima ko ta ilimi, ni'ima ko na rufin asiri, ko na dukiya, ko na sarauta, ko na mulki, ko ya miki ni'iman kyau, ko ya maka ni'iman kaza, kana zaune ba abin da ya dame ka, wani na can a sai ya kai ƙarfe 3 da dare bai bacci ba, kai yake tunawa. Ba kai fa baka ba san yana yi ba, amma shi baya bacci, ya za a yi wani ba ni ba.
To shi yasa duk mutumin da yake da wata ɗaukaka, ko ta ilimi ne na addini ko na ilimin zamani ne, ko yake da wata ‘yar daraja da Allah ya bashi na wani madafan iko, ko ya ɗan rufa masa asiri ya fi ƙarfin ɗan abin da zai ci, ko yana iya wanke kayansa ya goge ya saka, ko iya da ‘yar motar da zai shiga, ko iya da ‘ya'ya da ba su lalace ba suna nan da tarbiyya, wai ya ɗauka kuma zai rayu bayi da hasada, yana yaudaran kansa ne. In kai da san wai ka zauna lafiya sumul ba za a maka hasada ba, kana yaudaran kanka ne. In ba ka so a maka hasada, to shine ka lalace, ka zama kai ba kowa ba, amma kira sallah ba kai ba, ka zo bakin hanyar nan ka riƙa tafiya yage wannan ka a yage, rigar ka a yage, ba ruwanka da kowa, ba abin da kai a cibin a rayuwa, to ba ruwan kowa da kai. Amma duk wata ni'ima da Allah ya maka tana da alaka da lahirarka ne ko alaka da duniya ne, to kai baka sani ba akwai wanda ko bacci ba ya dan ni'imar da Allah ya maka. Akan ni'imar shi ba zai iya bacci ba a rayuwa, kuma zai kai kowane irin mataki ya yi ƙoƙari ya ga wannan ni'imar ka rabu da ita. Zai yi da addu'a, zai maka da batanci, zai maka da contact, ko me zai iya tabbatar da ya cutar da kai zai kai makura. Amma sai dai abin da Bahaushe fara dai wai sara da sassaƙa baya hana. To shi sa ƙa'ida hassada ba ta rage ni'ima, ita gishirin tafiyar ce. Duk mutumin da kaga ya kai wani mataki a rayuwa, kar ya baka labarin hasadar da aka masa a rayuwa. Inda ya sare da bai ji inda ka ganin ba. In kana da masoya, kana da wata ni'ima, gabanin su mitin guda ɗaya za ka yi kai nasara, masu son ga sai sun ga bayanka suna mitin kamar 30 ko 40. To amma me yake taimaka mutum ya riƙe Allah subhanahu wata'ala? In ya riƙe Allah ya huta. Duka annaba babu wanda ba a musu hasada ba, manzanni babu wanda ba a yi wa ba, sahabbai babu wanda ba a yi wa ba. Ai hasada ne asalin abin da yasa Yahuda suka masa sihira. Ai shine hasadan min indi anfusihim. Sun kai makura wajen hasada da shi. Magabata da yawa suna da fahimtar yin sihirin ba ita tunanin matan ne wanda, amma Yahudu manufarsu shine su kashe shi. In ba haka ba ai sun san annabin gaskiya ne, tunda abin da ya kawo su garin Madina ma don sun san annabin ƙarshen zamani zai hijira ya zo garin Madina ya rayun ne. So wannan shi yasa duk inda kake da ɗaukakar ka tunanin Allah ta'ala ya kare mu, Allah ta'ala ya sa kar a maka hasada, zan ce kana yaudaran kanka ne. Sai dai ka ce Allah subhanahu wata'ala ya maka maganin hasada da mahasada. Amma ka ce kada ya kawo, sai ce maka a duniya ba a taɓa samun daraja babu hasada ba, ko ba za a fara da kai ba. Inda za a yi da annaba za a fara wannan gatan, Allah ya musu duk wata ni'ima sai ba su ba mahasada. Tun da ake a tarihin duniya babu wanda ya samu ni'ima ta lahira ko ta duniya ba mar hasada ba. Idan ka zo kake addu'an ya Allah ka sa kar abin hasada, sai mu ce to kana yaudarar kanka ne, dan bai taba faruwa ba ko ba za a fara da kai ba. Me za ka roki Allah shine Allah ta'ala ya kare ka daga hasada da kuma mahasada, sai zama duk abin da suka kulla sai ya kare akan me, akan su. Idan fasara ta kai geji, wani idan za a ƙwace abin da kake da shi a bashi, kai a ƙara maka ninkin ba ninki baya so, baya buƙata. Da kai ka matsa gaba shi ya ƙara gaba, gara shi ya fada rijiya, kai kuma duk abin da kake da shi ka rasa. To wannan su ne asalin professional mahasada. Wai da ka yi gaba ne gara kai da shi in duka ƙara yin baya. Wani ya tsaye da wani wanda zai damar hasara sai na kawai bai sani ba, ya ce wani da Allah ya za a ce ɗan motocin da Allah ya bani guda uku nan da ɗan shagona da kayan nan Allah ta'ala ya baka, ya ce amin amin, da kuma gida na a ce Allah ya baka amin amin, ya ce amma ni kuma idan Allah ta yi sai ninka mun gida uku, ya ce a ba amin ba, gara ni ma na duk ya gare. Ita hasada babu dama a rayu babu ita. Ita abin da nake son ga muku ne ba a rayuwa babu ita. Ko qur'ani ka haddace kana tilawan qur'ani akwai mai maka hasada kan tilawan qur'ani. Ka zauna a masallaci kawai kai karatu a ce Allahu akbar, to wani wannan sai ya dame shi, wa za a yi wani karatun nan ba ni ba. Kaga dai ni'imar qur'ani ai wata ni'ima ce da gaba ɗaya asali ana da sallahira ake nema da ita. Babu wanda haka kawai kuma ya tsinci haddan qur'ani ya shiga banɗakin annur alwala. Babu wanda kuma haka kawai shiga cikin mota ya tsince ta. Babu wanda kuma aka yi ruwa ya sha ruwan ya zama aramma. Zama ya ta hana idonsa bacci ya zama aramma, amma duk da haka wani ya damu da shi. Me iya yi wa aramma nan gidan haya yake ciki? Me iya yi wa abincin da zai shafi ƙarfinsa, amma zama da ya karatun dalilin wani zai masa hasada. To.
To bare kuma ni'ima ta duniya ga waɗanda ni'imar duniya ta fi muhimmanci akan lahira a wurinsu, saboda ita duniya yaƙini, lahira kuma a wurinsu yanzu ba su ganta ba, suna kawon ba yaƙini ba ne. To shi sa kowace irin ni'ima kake da shi haka ne. Yanzu misali, ai karin maganar Hausawa a da an fi ganin waɗanda suke da karatun addini da hasada. An ce shedan ya zo tallan kaya, yana zuwa ya ajiye girman kai, masu sarrafa suka ce wannan kayanmu ne, bashi a nan. Ya zo da hasada, malamai suka ce wannan tamu ne, bar mana kayanmu. Ya ɗauko kishi, iyaye mata suka ce wannan ba sai an yi musu ba. Wato kowa aka ɗauko nasa ya sani. To shi yasa za ka ga matsala ta hasada in baka yaƙe ta ba, hatta a cikin almajirai sai ta yi tasiri. Idan wani zai karantarwa a fahimta, wani ba zai ba, to sai sa hasada, wani bai dogara ga Allah ba. Ko karanta za ka a fahimta, wani ba zai fahimta, matsala ce. Wannan kuma ba wai yau ta fara ba, tun asalin tarihin duniya haka aka santa. In za ku haɗu wajen wa'azi ɗaya, wani ya wa'azi ya tasiri, wani bai yi ba, to wanda nasa bai tasiri sai fara gaba da wanda ya tasirin. Ba ina nufin dukka masu wa'azi ba, amma da yawa shiga cikinsu, sai kaɗan da Allah ya kare. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Shi yasa kowace sana'a kake kuma ko me ka sa a gaba, in Allah ya maka ɗaukaka, to kada hasada ya dame ka. In ka ji ana yi sai ka ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Shine alamar kana nasara abin da kake yi. Babban abin da ke indicating nasara abin da kake yi, Ibn al-Qayyim rahimahullah ke ta shine kaga ana maka hasada akai. Dan duk wanda baya nasara ba a hasada da shi. An yi jarabawa a aji, wani ya faɗi, wani ya yi waye F9 duka guda tare fito da su, waye damu da shi? Ba wanda ya damu da shi. Amma sai aka yi jarabawan sai ka zama na ɗaya, to wani wanda ya na biyu da wanda ya na uku suna ganin kai akai kai wuce gabansu. To kisa duk abin da za mu yi a rayuwa mu wanke zuciya daga hasada. In ba haka ba mu da kwanciyar hankali. Allah yake raba ni'imominsa, zai baka wata ni'ima ya ba wani wani ni'ima. Ni'ima kawai ta haƙuri, idan ka riƙe Allah zai kai ka aljanna da ita. Ni'ima ta tausayi na iya kai mutum ga aljanna. Ni'ima ta kunya na iya kai mutum zuwa ga aljanna. Ni'ima ta juriya na iya kai ka zuwa ga aljanna. Sahabbai nawa ne aka kira su ‘yan aljanna don irin waɗannan ni'imomin? Shikenan karkare na ni'imar da Allah ya maka, ka tuna ta ka gode mar, kar ka kalli ni'imar wani. Wannan da kaga yake da ni'imar kaza da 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 ka fi ya fi ka, me yiwu akwai ni'imar da ka fi ita ce ƙwaya ɗaya, ka fi shi haƙuri. To wannan ni'imar sai kar ka kasanta da ita, ka gane kai ita Allah ya ba, in ka yake da sai ka je aljanna. Mafhum? Tayyib. So da kar mu riƙa ne raina ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya mana. Nasiha ta, idan Allah ya ɗaukaka ka, kar ka yi da san zaka zauna babu hasada. Hasada na sa a maka sihiri ko a ma sammu. Wannan shine saƙon. Idan za a maka sammu ko sihiri, na daga cikin matakan samun kariya daga gare shi na farko shine muka ce cin dibino guda 7 da safe. Idan ajuwa ya samu yayi kyau, idan bai samu ba abin da ya samu sai a ce. In ana azumi an huta, ko da ko taran an tsallake insha Allah ta'ala babu damuwa. Yana da wahala ka ce kullun sai kayi, amma dai zama kana yawaita ƙoƙarin yi din insha Allah ta'ala, a yawaita ƙoƙari akai. Kuma ba zai hana in ka ci bakwai din ka ji baka koshi ka ƙara wani abu ba. Ba wai na ce bakwai kuma ka je ka dora kanka a damuwa ba. A yawwa, yanzu kuka fahimcin ko? Na ga wani ustadi ya gyara zama. To ba laifi ka ci dibinan ka bakwai ka samu kuma yankin dumame biyu ko uku ka dora. Idan kuma ci da biredi da kwai din ne kake so duka dai bismillah, shari'a ba ta hana ka ba. Sannan mu yi riko da azkarus saba, azkarul masa, azkarun naw. Na uku, duk abin da za a mana na abinci idan ba mu nutsu da wuri kar mu yi gaggawan cin abinci. Musamman duk abin da ka san an shaide ka da shi ne abincinka, ka zama kaffa kaffa a wurin da baka nutsu da shi ba da cin abinci. In mutum ya buɗe ciki ko ina zai ci abu, ana iya cutar da shi. Akwai mutumin da na sani ya taɓa yawo na neman mulki. Idan ya tashi da safe sai ya ci abinci ya ƙoshi, baya ƙara cin abinci sai ya dawo gidansa. Me yasa? Ya ce in ka fita baka san me za a baka ba. Za a yi ta ƙoƙarin dakon ka ne har sai ka buƙaci wani abu sai a gada a cutar da kai. Su da ka sai ɗauki tsarinsa kawai in ya fita da safe baya ƙara ci sai ya dawo. Don haka wanda ba sai suka ɗauka azumi yake yi kullum, amma ba azumi ba ne, ya ce bai nutsu ba ne. Gari hankalinsa ya taru waje ɗaya. Kai kake raina ni'imar da Allah ya maka saboda buri ya mana yawa, amma wani yanzu ni'imar ka ta hana shi bacci, amma kai kuma kana ga ba komai ba ne. Saboda me? Saboda baka tsaya ka gode wa Allah akan da baka tuna kuma wanda yake gaban ka.
Sai mu kiyaye abincin da muke ci. Bangaren jikinmu irin farce, irin gashi, mu yi kafa kafa da shi. Ai ba nan ne karo na farko ba sun kare wa fiyayyen halitta sihiri da suka yi na Labid ibn al-Asam al-Yahudi. Ai anan ma sun hada da gashin kansa ne, suka hada da furen dibino, suka jefa a rijiya. Ruwan rijiyar saboda dafin sihirin sanda ya zama kamar an kwaba lalle. Ruwa kawai aka safa gashi da ɓangaren dibino, amma ruwan da sihirin ya amsa sai zama kamar an dama lalle haka, ya zama da kauri. Duka ruwan rijiyar haka ya koma. Sun daɗe Yahudu suna takon fiyayyen halitta rayuwarsa. Tun yana yaro ƙarami, Halimatu Sa'adi yana shayar da shi, sun tare ta, suka ga wani abu suka ce wannan shine wani? Ta ce eh. Sai suka ce shine wanda maraya ne, ba uwa ba uba. Sai ta fahimci mai suke nufi, don wani su ya ce to in shine sai a kashe. Sai ta ce a ba maraya ba ne, iyayensa suna nan. Suka ce to ai ba shi din ba ne, inda ba uwa ba uba da mun kashe shi. Wannan tun yana hannunta kenan, tana yana ƙarami suke targetin rayuwarsa. Suka ce da maraya ne, don annabin ƙarshe zamanin maraya ne, da maraya ne da mun kashe shi. Amma tun da Allah ta'ala ya kaddara sai ya yi lokacinsa ya koma zuwa ga Allah, wannan ya hana shi ya kai gaci? Bai hana shi ba. Kuma yau ka duba addininsa inda ya shiga a duniya, babu inda bai shiga ba. Ko ina Allah subhanahu wataala isar da musulunci. Duk inda ka je baka da sai ga akwai masallaci a wurin. Kasashe da dama zaka je baka ga alamar musulunci ba, amma an ka shiga online ka ce masallacin juma'a, sai ga Allah yana maka wurin, kuma akwai musulmai a wurin. Kuma ba a maganar ƙasashen da ma idan ka je cikin su kake neman da ba musulmi ba ne, aiki ne. Akwai ƙasashe da dama na Laraba wanda in ka shiga ciki kana neman wanda ba musulmi ba, kasu da aiki. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu a cikin addinin musulunci. Na'am. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا آبان بن يزيد عن قتادة عن شهر بن حوشب عن أبي عبيد قال طبخت للنبي صلى الله عليه وسلم قدرا، وقد كان يعجبه الذراع، فناولته الذراع، ثم قال ناولني الذراع، فناولته، ثم قال ناولني الذراع، فقلت يا رسول الله وكم للشاة من ذراع؟ فقال والذي نفسي بيدي لو سكت لناولتني الذراع ما دأوت. Wannan hadisi daga Muhammad bin Bashar, daga Muslim bin Ibrahim, daga Aban bin Yazid, daga Qatada bin Di'ama bin Qatada, daga Shahr bin Haushab, daga Abu Ubaid kale ya ce tabakhtu lin-nabi sallallahu alaihi wa sallam, na dafa wa annabi tsira da aminci sabbata a gare shi kidiran, wato kaman nama da aka dora akan tukunya aka dafa shi. Wa kadi kana yu'jibuhu adh-dhira, kuma na san babu naman da ke burge shi irin zira na akuya. Fanawaltuhu adh-dhira, sai na ɗauko masa zira'in akuya na bashi. Thumma qala nawilni adh-dhira, qaro wani. Fanawaltuhu, sai na ƙara ɗauko wani ɓangaren zira'i na bashi. Thumma qala nawilni adh-dhira, qaro wani. Fa qultu ya rasulullah, sai nace ya manzon Allah, wa kam lishati min zira, ita akuya kan zira'i nawa take da shi ne? Muna neman ilimi. Faƙala sai ce wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda rai nake hannunsa, law sakarta, da kai shiru baka tsaya kana tambayar nan ba, lanawalta lizira, da ka koma sai ka samu wani kuma. Ma da autu, matuƙar na buɗe baki na ce a kawo, da insha Allah za ka samu. Wannan hadisi hadisi ne mai kyau. A cikin Mukhtasar na Shama'il, Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah a shafi na 96 ya tabbatar da cewa hadisi ne wanda yake mai kyau. Abu Ubaid ya ce tabakhtu lin nabi, na dafa musamman dan annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, kidiran, nama na musamman kenan wanda aka saka a tukunya aka dafa shi. Wa kana yu'jibuhu dhira', kuma na san cewa yana da tsananin son naman zira'i, kafar gaba na akuya. Fadawaltuhu zira, kawai ina dafawa sai in kawo masa wannan. Wannan yana ƙara nuna mana muhimmancin tarban bako, don ya zo wajensa bakunta ne sai ce a kawo wani abu. In kai bako mafi kankanta ko ruwa ka bashi. Idan kuma ka fahimci abin da ke gidanka akwai wani abin da ya fi ƙarfin shan ruwan ma shi yana da sha'awa, to ka kawo masa. Za ka yi samun bako babba ya zo wajenka mai wadata, maybe gwamnan garinka ne zo gidanka ziyara, ko wani mai kuɗin garinku, sai ka kawo ruwa ka bashi, yayi ko bai ba? Yayi.
Amma idan liman ya zo ka sai da yake ciki, ba za ka ɗauko zuwa ka kawo masa ba. In akwai kaza sai ka ce a kawo kajin nan. Haka ake yi. Yawwa. Sai dai kuma in limamin shi ma wani miloniya ne, to wannan kuma kaga in ba a kawo ba ba a yi laifi ba, mai yiwa ya fi ƙarfin asiri da komai. So ala'ayi halin da ya kawai shine ana son kyautata wa bako. Mafhum? Tayyib. Wa qad kana yu'jibuhu az-zira, dan na san zira'in yana son sa, fana waldu sai na kawo masa. Thumma qala nawilni zira, can bayan lokaci kuma yasa ka ce thumma qala, bayan can wani lokaci sai zaki ce a ƙara kawo wani zira'i. Yace fana waldu sai na je ƙara kawo zira'i. Bayan lokaci thumma kenan bi ta'khir, can bayan lokaci sun makala sai ce na wulni zira'a ko ni zira'i karo zira'i. Fa kullu sai ce ya rasulullah, ya manzon Allah, wa kam li shati min zira'a, akwai akan zira'i ne a jikinta? Dan ni na san akwai guda biyu ne kuma biyun na kawo su. Fa qala, sai manzon Allah ya ce wallazi nafsi bi yadi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, law sakata, da kai shiru ba kai tambayar nan ba, kawai da ka ce mun na'am, lanawalta nizira, sai ka je ka buɗe tukunyan, wallahi da ka samu wani zira'i ma da autu, matuƙar na ce a kawo da ka samu. Wannan me ke nuna mana shine hadihi min ayati nubuwatihi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin ayoyin annabcinsa, mu'jizarsa shine idan yana son abu kada ya kare, Allah ta'ala yana wanzar da shi baya karewa. Kamar yadda ya zo koda cikin littafin ainihin hayatus sahaba na Abu Ammar, ga wannan da ya kawo sahabbai, ya fito yana tafiya sallallahu alaihi wasallam sai ya ga Abu Huraira, yana ganin sai ya ce ya Abal Hirra, sai ya ce labbaika ya Rasulullah. Yana kallon gida Abu Huraira sai ya gane cewa ina jin yunwa. Abu Huraira kuma ya ce yunwa ta korona a masallaci, yana cin Ahlus suffa wanda suna masallaci sun shagalta da neman ilimi, wannan yasa ba su da lokacin zuwa su yi sana'a ko wani abu. Yasa duk dan adam akwai zangon karatu. In kana zangon karatu ba a hada zangon karatu da neman kuɗi. In kana neman karatu ko haddan Qur'ani ko kana karanta hadisi ko ka tafi jami'a kana karanta engineering ko na, ba zai yi kuma ka shagalta da neman ilimi kuma wai hankalin kana so ka zama miloniya ba. Ba a yi. Wannan shine matsalar ɗalibai tun a yanzu. Shi tun shigansa jami'ar manufarsa shine wani course ne zai yi kuɗi, ba wai wani course zai karanta ya serving humanity ya taimaki al'umma ba. A yanzu ya yi karanci. Wani wuri ne zai daga yaje zai zama mai kuɗi? Mutane sun manta cewa fa Allah ta'ala yake ba da kuɗin. Ko me ka karanta Allah ya ga dama kai kuɗi za ka yi, kuma ko me ka karanta Allah ya ce kada ka kuɗin, wallahi ba za ka yi ba. So da ka asalin kuɗi Allah ne yake kaddara, in ya ce ayi za a, in ya ce ba za ka yi ba za ka yi ba, da ba da za su ka yi. Ba wani course ɗaya wai da in kai shi a duniya ka zama mai kuɗi a yanzu. Mai yiwa ya fi hanyoyin samun aiki, mai yiwa an fi bukatarsa, amma bai nuna cewa wai yaƙinan za ka yi kuɗi ne. Shi kenan Abu Huraira yana ganin manzo Allah ya ce ya fahimci yana jinya, ya ce mu je gida. Suka je gida. Annabi je gidansa ba abinci, sai samu wani ɗan nono kaɗan, kuma shi ma yana jin yunwa fiye yan halitta, ɗan kaɗan ne. Sai karɓo. Abu Huraira na kallon nonon sai rena, ya ce na wannan bayan da za a je. Sai ga kamar za a tsokano yunwan ne. Yana zuwa Abu Huraira na sauri ya gani, sai annabi ya ce aje nonon, ya aje, ya ce to kuma ya ce je ka kira ahalus sufa, ya ce aiki ya jika wannan, ni kaɗai ma na tabbatar da bayan da za a je ku an ce gaidu ahalus sufa. Abu Huraira shi ke nan saman wata ashan lillahi wa rasulihi, kawai sai fita ya je kira su. Kaga da abin da za a samu matsala. Allah na ji masaci duk ba sa da masacin ba kowa. Na je annabi ba wala ba duk ba kowa a wurin gaba ɗaya sun bi da ba kowa a wurin. Amma su sabon imanin ya fi komai, sai gayyato su. Amma duk da haka ko bai hane aiki da al'asbab ba, ya ce suna tafowa sai na yi sauri na wuce gabansu. Kaga aiki da sababi babu laifi. Ya ce sai na wuce gaba na riga kowa ko ban sai annabi na kira su ga su mun shigo tare, amma ni ne a gaba. Ya ce sai miko min, yana mikowa ina tunan na sa baki, sai ce mika musu na bayan. Ya ce ya ji Abu Hurairah sai juya ya mika musu. Na farko ya shigo ya sha ya sha, yana sha annabi na addu'a nono yake karewa. Ka koshi? Sanda ya ce ya koshi, annabi ya ce kara, ya ce na koshi, ya ce to ba na bayan ka. Shi ma ya sha sanda ya koshi duka suka kare.
Sai ya juya ce Abu Huraira, ni da muka sauraye ce ni da kai, annabi ya ce kai ba karɓi ka sha. Abu Huraira radiyallahu anhu ya karɓa ya sha ya sha ya sha. Annabi ya ce kara, ya ce annabi wallahi na gama koshi ba inda zan sa nonon nan. Ka koshi? Ya ce ya ce to je ka abinka. Abu Huraira ce na gama mu'jizar annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar nan. Kowa ya koshi tukunnan bar masa sauran tukunna shi ya sha. To shi haka yake sallallahu alaihi wasallam. Idan yayi addu'a kada abun ya kare sai Allah ta'ala ya karɓi addu'ar sai ya ki karewa. To shi yasa ba a musu in ya ce yi kaza sai ka ce to. To shi sahabin nan da aka ce Abu Ubaid karo zira'i, sai ya ce annabi guda nawa take da shi? Kaga da ya daure kawai ya tafi karowa, annabi ya ce da ka samu. Shi yasa ya ce wallahi wallazi nafsi biyadihi law sakatta lana walta lizira ma da'awt, da dai kai shiru da ka kawo zira'in nan matuƙar na tambaye ka. Sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake ƙara bayyana mana yana son nama akuya zira'i kenan ko, musamman wajen kafar gaban. So yana da kyau idan an yanka dabba mu riƙa dagewa muna cin wannan. Yana da matuƙar muhimmanci, saboda idan kana son da sarsam duk abin da yaso yana cika ji kana son sa, har sai dai in cutar da kai zai yi. So wannan shine fa sunna. Su sahabbai duk abin da suka yake so to suna so. Ai mun ga maganar Anas ibn Malik radiyallahu anhu, an kawo abinci ya ce sai na ga annabi na shan gwatan kabewa. Daga lokacin sai zama ina son gwatan kabewa, matuƙar in na gani sai na taba. Don manzon Allah in ya gani shi ma sai ya taba. To na ita ce fa asalin soyayya, shine mu bi shi sau da kafa. Ita soyayyar fiyayen halitta ba wai a baki take ba, aiki ne. Shi yasa alfazar ke ce wai law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Idan son da kake annabi na gaskiya ne zaka masa biyayya, saboda dukkan wani mai biyayya yana biyayya ga wanda yake so ne. So zaka idan muna son sa, hakikanin abin da ke bayyana ni da kai muna son annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine zama duk abin da muna koyi da shi. Amma son sa ba a baki ba ne, a aiki ne. Duk idan mutum ya game cewa ni masoyinsa ne, amma sa kaya ba irin nasa ba, sallar ba irin nasa ba, azumin ba irin nasa ba, mu'amalar mu ba irin nasa ba, tauhidin mu ba irin nasa ba, aqidar mu ba irin nasa ba, cin abincin mu ba irin nasa ba, shan ruwan mu ba irin nasa ba, matsala ta auku, ba soyayya bace. Kawai yaudaran kai ne. Soyayya ta hakika ana koyi da wanda ake mai, da wanda ake so. Mafhum? Tayyib. حدثنا الحسن بن محمد الزعفراني قال حدثنا يحيى بن عباد عن فليح بن سليمان قال حدثني رجل من بني عباد يقال له عبد الوهاب بن يحيى بن عباد عن عبد الله بن الزبير عن عائشة قالت ما كانت الزراء أحب اللحم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ولكنه كان لا يجد اللحم إلا غضا وكان يعجل إليها لأنها أعجلها نضجا. Wannan hadisi magana mafi inganci da ifi ne, bai inganta ba. Mu duba cikin muktasar na Shama'il shafi na 97, Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya tabbatar da cewa hadisin bai da inganci kwata-kwata, ba laifi mu fassara shi, amma dai ba wajen aiki da shi ba, aiki da hadisi ba ifi. حدثنا الحسن بن محمد الزعفراني قال حدثنا يحيى بن عباد، يحيى بن عباد يا باب الأباري عن فليح بن سليمان دقى فليح بن سليمان قال يجي حدثني رجل من بني عباد، wani mutum daga banu Abbad ya ba mu labari, yuqalu lahu, ana ce masa Abdul Wahhab bin Yahya ibn Abbad, wato Abdul Wahhab bin Yahya ibn Abbad, an Abdullah ibn Zubair, daga Abdullah ibn Zubair, an Aisha, daga nan Aisha radiyallahu anha kanat tace ma kanat az-zira'u ahabbu al-lahama ila rasulillah, wai ta ce zira'i ba shi ne mafi soyuwan nama zuwa ga manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ba, walakin nahu, sai dai lalle shi kana la yajidu lahama illa ghibban, baya samun nama sai dan lokaci daga lokaci zuwa lokaci a rayuwa. Wa kana ya'jalu ilaiha, da haka in ya ga samu naman danye yana gaggawa a dafa ya taba, li'annaha a'jaluha nudjan, saboda zira'in yafi kowanne gaggawan dafuwa. A magana mafi inganci hadisin bai inganta ba. Magana mafi abin da tabbata a nama babu wanda yake so kamar naman zira'i, wannan shine mafi soyuwan nama a wurinsa. Kuma an ce bai samun nama sai daga lokaci zuwa lokaci, wato once in a while, Haka ne, tunda rayuwa ta kunci yake ciki a arziki kuma hakan ya masa, kuma shi da kansa ya roƙi Allah, Allahumma ij'al rizqa ali Muhammadin quta. To haka shi wannan rayuwar na hannu baka hannu ƙwarya din haka ya roƙi Allah ya rayu akai. Bai taɓa roƙon Allah ya cire shi a cikin rayuwar hannu baka hannu ƙwarya ba. Ita rayuwar ya ce Allah ta'ala ya sa a rayu a haka, hannu baka hannu ƙwarya, roƙon Allah ya rayu a kanta. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bai samun nama sai daga lokaci zuwa lokaci. Ko a yanzu na ga muku ranna, ko wanda idan ka je kace masa Allah maka rufin asirin da in kana son ka ci nama kullum zaka iya ce ka koshi, ba zai yadda ba, saboda abun ba zai kama hankalinsa ba da halin da ya samu kansa a ciki. Kasa akwai abubuwan da ba sa kama hankali idan ba ka taɓa tunanin zai yi ba. Yanzu a zo nan Najeriya a tada magabatanmu da suka rasu shekara 300 su ga jirgin sama, ko ka ba su labarin jirgin sama, ko irin kakanninmu da kakannin kakanninmu suka je haji da kafa, wanda zamaninsu babu jirgin da zai kai su, ka ce za a je da jirgi a cikin awa 4 daga Najeriya, a iya dawowa awa 4, hankalinsu ba zai kama ba. Ko su ganka da mobile phone kana magana, ka ce mutum kana magana da shi daga Saudiya ne, daga Saudiya ke haka kuke magana. Ko su ga kana ma video call, ka ce gashi nan, su gani a kan za su ce sihiri ne. In ka ba da labarin hankalin ba zai ka sihiri za a ce. Akwai time da ordinary remote control na television in ka matsa sai a ce da aka fara ba da ce aka yi sihiri ne. A Najeriya an yi, amma yanzu akwai mai fada? Amma a ce babu wayar da ta hada kuma in ka matsa zai amfani. To akwai abubuwa da yawa da ci gaba da su a zamanin su bai faru ban ka faɗa sai su ce ba zai ma faru ba, amma mu Allah ta'ala ya sa mun ga lokacin. To shi yasa wasu abubuwan idan Allah ya maka asiri sai ka ɗauka ba matsala ba ne. Sati da gabata muna magana da wani yana zaune Abuja, shekarun baya da yake faɗa a garin su cewa yayi hayan apartment ɗaki ne Abuja, ɗaki ɗaya da ɗaki daban ɗaki, duk shekara iya biyan kuɗi a hayan naira 700,000 da yan kai, shekara wajen 10 da suka wuce. Yana da suka ce wallahi ƙarya yake. Ya zo sun zo daga Abuja kamar daga aljanna su yi ta mutane karerai, wai yana biyan ɗaki ɗaya wannan kuɗin, saboda ya ce a lokacin wannan kuɗin zai gina gida a garinsu. Ba za su fahimta ba. Yanzu ka zo ka samu mutane a ƙauye ka ce musu ya san kuɗi, ka ce akwai apartment da ake haya naira miliyan 10 Abuja, naira miliyan 10 gida na kwana, kana da ce makareci ne. In yana ga girman ka ce wallahi ba don kake faɗa ba zan yadda ba, saboda abun ya yadda ne kawai saboda mai, saboda imani, amma ba wai hankalinsa ya kama ba, hankalinsa ba zai kuma kama, kuma duk bayan da kai ba zai gane ba. Allah ta'ala ya rufa mana asiri. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أحمد قال حدثنا مسعر قال سمعت شيخا من فهم قال سمعت عبد الله بن جعفر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أطيب اللحم لحم الذهب. Wannan hadisi shi ma da'ifi ne, magana mafi inganci. Shi ma Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi a cikin Mukhtasar na Albani ta hakikinsa da ya wajen shafi na 97 ɗaya da wancan shafin ya ce hadisi ne da bai inganta ba, amma ba laifin fasara. حدثنا محمد بن غيلان، محمد بن غيلان يا بام الأباري قال حدثنا أبو أحمد، أبو أحمد يا بام الأباري قال حدثنا مسعر، مسعر يا بام الأباري قال يتي سمعت شيخا من فهم، ناجي wani dattijo daga Faham, sunansa Muhammad bin Abdullah sunansa. قال ya ce sami'tu Abdullah ibn Ja'far, na ji Abdullah ibn Ja'far ya kuli na cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya kuli na cewa inna atyabal laham, lalle daga cikin mafi daɗin nama, lahamu zahar, shine naman gadon baya. Wannan malamai da sun ce ma'anarsa iya da kyau, amma isnadin hadisin bai inganta ba. Ba za ka ce mafi daɗi ba, sai dai inna min atyabil laham ne, na daga cikin naman da ya fi ɗanɗano to shine naman gadon baya, yana daga cikin wanda ya fi kowanne daɗi. Haka ne? Ina nufin da aka taɓa naman aka ji haka ne? Yau ba na bayanin gashi aiko? Ba zan tara kwaɗayin mutane ba. Yau ba ta da kwaɗayi ai tun da ba a yi bayanin gashi ba ko?
To Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Ina ga za mu iya dakata da na yi sha'awar dai a ce da mun kammala babi din, amma dai zai wahala ko? Haka go? Sai dai kawai a haƙura haka ko? Tunda hadisai biyu ina ga na farkon mun yi magana kansu, muka zo karatu a kansu insha Allah ta'ala ba za a bata lokaci ba. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muke karantawa. Allah ta'ala ya jikin iyayenmu da malamanmu. Allah ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Allah ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Bukatunmu na alkhairi duka Allah ta'ala ya biya mana. Sharri Allah ta'ala ya kare mu. Dukkan wani alkhairi da Allah ta'ala yake hada wani bayinsa salihai da shi, Allah ya hada mu da wannan alheri. Dukkan wani sharri da Allah ta'ala yake kare salihan bayinsa, Allah ya kare mu daga gare shi. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwilu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa mat'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آدانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله تعالى آمين يا رب.